Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Yan uwa, barkamu da haka, barkamu sake kasancewa tare ni a cikin wannan shirin namu na tambaya da ansa. Shirin tambaya da ansa shiri ne da ke wato amsa manyan-manyan tambayoyi akan abin da ya shafi wato na harkar banki, domin wato a samun ilimi ingantacce akan abin da ya shafi harkar banki. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon namu kai tsaye, idan ya kasance wani farkon zuwan ka wannan shata mai albarka, ko kuma ka da kana biyo shata mai albarka, ka manta baka danna alamar subscribe ba, muna buƙatar kai haƙuri ka taimaka ka danna alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Da farko dai akwai wanda ya min tambaya akan cewa, inda mai tambaya yake cewa, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, mai Sirrin Banki TV. A daidai lokaci na ga kayi bidiyo akan yadda mutum zai rijistar transfer account ɗin shi na Access Bank ta cikin wayar shi ba tare da ya zo banki ba. Eh to lallai na kalli bidiyon, amma kuma na ga inda kake bayanin cewa mutum dole sai ya amfani da wato account number shi, sannan kuma da shekarun haihuwar da ya amfani da shi wurin buɗe wannan account ɗin shi na banki. To amma matsala guda anan shine ni ina da account number, amma kuma ban san shekarun haihuwar da ni amfani da shi wurin buɗe account na na banki ba, sakamakon cewa wannan account nawa ya daɗe sosai da buɗe. To shine nake wato nema a wato idan akwai hanyar da mutum zai bi domin ya gano wannan shekarun haihuwar shi da ya amfani da shi da account ɗin shi na banki, domin na samu damar yin wato wannan rijista ta transfer da account na na Access Bank ta cikin wayata kuma ba tare na zo banki ba. Na gode sosai da kulawar ku. Ubangiji Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya. Sai na ji daga gare ka." Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Amsar tambayar ka a nan shine, misali a ce kamar ka ce baka san shekarun haihuwarka na wato account ɗinka ba, na san da cewa dai a duk wanda buɗe account wato na taƙaice yana da BVN da an kai link ɗin wannan account ɗin shi na banki. To ya zama cewa duk account ɗin ka buɗe kuma da BVN, dole shekarun haihuwarsu zai zama a ɗaya a daidai wannan lokaci. To abin da ake buƙata gare ka shine ka yi amfani da yadda za ka yi ka gano shekarun haihuwarka da ka yi amfani da su wato na BVN. Idan ka ga wannan shekarun haihuwa, to su ne ka yi amfani da su wato wurin buɗe account ɗinka na banki. Don haka sai ka yi amfani da wannan shekarun haihuwar da ka yi amfani da su wurin BVN domin yin rijista a yadda za ka yin a transfer account ɗinka na Access Bank ta cikin wayarka ba tare da ka zo banki ba. To insha Allah idan ka bi wannan hanya, wato za ka iya samun a damar yin wannan rijista, sannan kuma ka yi amfani da wannan account naka wurin transfer a da wayarka ba tare da ka zo banki ba, sannan kuma ba tare da ka samu wata matsala ba. Da fatar za ka fahimci wannan bayanin nawa. Na gode da kulawarka. Muna roƙon ku da ku rinƙa yin tambayoyi akan abin da ya shafi harkar banki domin wasu su gani su amfana, saboda wasu za su ga cewa ba su san irin tambayar da za su yi ba, amma irin yanayin tambayar da za ku yi shi zai sa wani zai ga wato abi wanda shi ma ɗin wannan tambayar ne yana da buƙatar ta. A sanadiyar kun yi wannan tambaya ne zai sa ya san menene tambayar kuma menene amsar tambayar, ya zan cewa ba tare da ya tambaya akan wato wannan harkar ba. Na gode kulawarku, daga naku Nuhu Shehu Kajiji ke muku fatan alkhairi.